Mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf kenan yanzu haka yayin shigowarsa asibitin yara na Hasiya Bayero da ke cikin gari dab da fadar masarautar jihar Kano. Kamar da kuke gani yanzu haka kenan yayin shigowarsa.
Gyara, nanu mu je. An buɗe, Isa. Da girma gwamna kenan yayin da ya zo wannan asibiti domin gani da ido, domin duba abubuwan da suke gudana a wannan asibiti. Yana zagayawa ta ko'ina, kamar da kuke gani yanzu ya shigo sama babban ɗaki wanda yake a cikin wannan asibiti.
Na darakta tana baya.
Asa, gwamna. Ake ci.
Dr. Binta, Dr. Binta. CMD Dr. Binta.
Ku shiga, ku shiga.
Na CMD Dr. Binta. Tana can baya, ko Dr. Binta CMD. Dr. Binta CMD tana baya, mai farin mayafi.
Ka gyara.
Suna can baya. Tana can baya sun hada da kawowa.
Wannan shi ne yanayin da wannan asibiti ke ciki kamar da kuke kallo.
Tana baya, tana baya.
Okay. Isa, ɗauki wayan nan Isa. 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 Ɗauke sa, Isa. An yi?
Wannan asibiti ne na yara.
Sa, sa, sorry.
Tarihi. Mun san kusan shekaru 20 da suka wuce.
33.
33. Wannan asibitin.
That.
Da tsohon majalisar jiha ce ko?
Eh.
Aka yi mana bayani.
Ko? Simon.
Ina gurin kuma matsala.
Babu enough structures da zai yi containing.
Waye ya faɗa?
Zulat, an gefe, sauri. Nan gurin, Zulat, gurin ba daɗi. Mutane ne an shigo da yawa. Da a ce bai fi nan aka shigo ba za a tada ƙuran ba.
Duk su bari sun hau baya.
Isa, gida.
Suka sauka sai ƙarin bayani.
Muje, muje, bari mu je can. Bari mu je can. Sorry.
Buɗe nan gafara, buɗe kyau.
Sai dai ta can baya, zaga ta can. Ta can ake shiga.
Isa, Isa, uga ya ce a shiga, zo mu shiga, a shiga nan. Eh, a shiga, shiga, shiga. Ɗan gyara, sorry. Muje, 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 sauta.
Akwai shi kake usawa.
Daidai uga. Daidai uga. Sauta, sauta ban guri dan Allah mu musu. Ai ni kawai guri nan an zame shi. Zulat, mu samu mu je. Zo mu je. Zulat, ki zo, ki zo. Ki zo Zulat. Kamar yadda wannan asibiti na gari Hasiya Bayero domin ganewa idansa wannan asibiti hali ko yanayi da yake ciki.
Dawo da wannan
Sabon
shi ne abin da muke ciki a kai.
Kan baya za mu sai mu samu space.
Yana cikin wani hali na
Kan baya za mu sai mu samu space.
Residents of this area in the cry of food Now, based on our the lectures
Ba ɗan waken zagaye. Ɗan mai aya da ɗan mai ɗaka da ɗan mai mangoro da ɗan mai kayan miya duk zuwa a gwamnati kuɗi ke da karatu ga mai kai mutane.
during him to do our best
A je Ingila a karatu, yaro ya zo yana ce wasu su wane ce wane.
No
Matsayina na chairman na matsayina na chairman na Kano State na House of
Ga gwamnan gaske, gwamnan gobe, gwamnan shekara 9, tara mu zami, dan mu ba takwas zami ba.
shekara 2 da wani abu. Saboda haka a wannan lokacin mun yi ƙoƙari mu ga cewar aka ce mun rubuta gwamnati cewar ba mu yadda ba ba da shi lalace.
Wallahi mu tara zami, 18 mu dora, baban mu ya dora takwas, ni ma ya dora takwas, mu yanzu ma baban mu ya ƙara dora takwas.
A wannan ne ita Minister of Health ta gayyace ni, muka je muka zauna da ita, aka gyara komai cewar a zo a yi education center.
Tara.
Muka ce mu ba mu yarda da wannan ba, mu muna son Hasiya Bayero ta dawo domin muna ga cewa shi ne wanda talaka za su amfana.
Tara. Na kuma mu zo mu samu ɗan shekara 18, shi ma Abba gida gida ya
To banda wannan, mun je lokacin mun yi ƙoƙari mun ce mun nemo land wacce take opposite to Hasiya Bayero, cewar duk ma'aikatan da suke nan za mu fidda su, idan mun fidda su ga baki ɗaya za mu bai da wannan waje gado 300.
tudun wada doguwa. Ka san mu ka za mu dinga yi, sai kowa ya yi, ni ma shi mai kayan miya a ce ni ma zo. To ya zan yi ina fama da kaina, ni ma bana, ni ma barana.
Saboda haka muka tsaya, kuma a yanzu ina rubuta takarda zan aika mai girma gwamna cewar ga proposal ɗinmu, domin har mun je KNUPDA sun ba mu dama.
Gani ga kuma gwamna ba gwargwado
Saboda haka yanzu a matsayin da muke ciki shine muna mai girma gwamna albishirin cewa za mu aiki da shi hannu da hannu, kuma muna gode masa, kuma Allah saka masa da alheri dawo da wannan asibiti, domin kowa yana son wannan asibiti.
Eh, ga tela. Ba gala-gala kuma.
Kuma abin da muke yau na fi shekara 27 kwabo ba a bani. Idan kika ga architectural design ɗin da ni da kuɗi na ne, kuma zan aika mai girma gwamna shi zan ba shi.
Duk tangal-tangal sai ka je gaba kwale-kwale.
Saboda haka na aika waje-waje inda ya kamata.
Magana ka ake yi kawai.
Lokacin da aka yi wannan abu ma aka shigar da wajen nan, hatta kwamishina na police sai da ya zo nan saboda zai zama ana sace-sace, DS director sai da ya zo, mai martaba sarki sai da ya zo, kowanne sai da na gayyato shi domin waƙa da wajen mai dawo.
Dole duk tangal-tangal sai ka je gaba wallahi. Dan sarki jikan sarki, ba irin wancan tashirin ɗin ba, wannan sarkin na gaske ne.
Makomarsa Hasiya Bayero ke ta kuma shi ne wanda zai taimakawa talakawa, kuma abin da muke nema ke kuma na saka gwamna alheri.
Mun gode. Amin ya Allah. Kaga wai ga daraktan asibiti.
Ga gwamnan gaske, gwamnan anjima, gwamnan.
Ga darakta. Kaga da Allah dan dawo baya mara. Kana snap snap kana wannan.
Dan sarki jikan sarki.
Ba hayaniya, fili ne. Fili ne an ba da shi gashi nan a nan wajen. Amma ga darakta za ka ga darakta.
Ba dan sarki. Ba dan sarki.
Ɗan yi nan, ɗan ku can, ku can, ku can, ku can.
Ku bi wancan hanyar, can hanyar.
Yawa, ku bi can hanyar.
Ai hanya biyu ce.
Hanya biyu ce. Ku bi can hanyar, ku bi ɗayar. Allah bai, ku bi nan, ku bi nan hanyar, ku bi nan hanyar. Hanya biyu ce nan zai bi, a bi can hanyar saboda a samu space, ƙananan hanya ne. Ku su bi can.
Ga hanya na
Yawa, ku bi nan.
Ga hanyar.
Ku ɗan yi ƙasa.
Gwamna na gaske ba na ƙarya ba, ba wanda zai tunkumi dala ba, ga gwamna na gaske wanda ya san aikinsa. Yawwa, ni so nake kaman sharar wannan sharar nake son a baki da ni zan share asibiti. Ni zan share asibiti mai girma gwamna.
Mu je, mu je, mu je.
Eh, ai.
Ni nake son a ban wannan sharar wannan asibitin, ni nake so izu mai kayan miya ne, ni nake so ka ban shararta, ni nake so na share. Na gina gafara da Allah. Allah ya ƙara lafiya, ni nake so a ban sharar gurin nan, ni nake so a ban sharar nan. Mai girma gwamna, ni nake so a ban sharar wannan
Isa, Isa zo nan. Yanzu haka kenan yayin fitowar mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, a yayin wata ziyara da ya kawo ta musamman asibitin yara na Hasiya Bayero da ke ƙwaryar birnin Kano. Kamar yadda masu kallon mu da sauraro suka ji, mai girma gwamna ya nuna alhininsa duba da yadda ya zo tsinci wannan asibiti a halin da yake ciki, inda a ƙarshe ya yi alƙawari cewa gwamnatinsa ko ma wa aka ba wannan asibiti, gwamnatinsa ta karɓe shi kuma ta dawo da shi hannun al'ummar jihar Kano, kuma nan ba da jimawa ban Allah yadda za a zo a ci gaba da kula da yara da mata a wannan asibiti kamar yadda yake. Ai lokaci
Manaja, manaja. Wannan.
Kamar da kuke kallo, al'umma ne suke ta ɗaga hannu suna nuna jin daɗin su ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, ko kuma in ce gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, wanda a wannan ziyara ya samu ta tawaga wadda ta rako shi. Akwai mataimakinsa His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, akwai mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Baffa Bichi, akwai mai girma shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Kano wato Shehu Wada Sagagi, da sauran dukkanin wanda kuke kallo al'umma ne gefe da gefe suna godiya, suna mun gode, mun gode bisa wannan ziyara da aka.
Abotawa. Allah ya jagora ya
Alhamdulillah.
Jagora.
Za amsa. Amsa.
Biyo haka. Na kwanta ne, a yan fita ne. Sabon sarki. Yana da mu ya gaishe.
Gyara mu ga.
Motsa, motsa, motsa. Kai, mu je gaba, mu je gaba.